Lokacin zaɓe da cin amana, gaskiyar amfani da 'yan shaye-shaye da ƙauraye. A duk lokacin da ƙasar nan ke tunkarar zaɓe, wata tsohuwar ɗabi'a kan sake bayyana kamar ba a taɓa shuɗewa ba. Masu neman kujeru, maimakon su tunkari al'umma da tsare-tsare na inganta rayuwa, kan koma hanyar da ta fi sauƙi amma mafi muni. Amma da 'yan shaye-shaye da ƙauraye domin cimma burinsu na siyasa. Ana tattara waɗannan matasa ne ba domin a gina su ba, sai dai don a lalata rayuwarsu. Ana ɗaukar su kamar kayan aiki, a tura su su tayar da hankali, su tsoratar da jama'a, su sace akwatunan zaɓe ko su lalata takardun ƙuri'a. Amma abin da ya fi ɗaci shine ba sa taɓa amfani da 'ya'yansu wajen wannan aiki ba. Sai dai 'ya'yan talakawa marasa galihu ne ake jefawa cikin wannan ta'assanci. A kowane zaɓe, adadin waɗannan matasa yana ƙaruwa, ba wai don suna son tashin hankali ba ne, sai dai saboda talauci, rashin aikin yi da karyewar buri sun masu yawa. Suna kallon lokacin zaɓe a matsayin wata damar tsira, ko da kuwa tsirar ta ƙunshi sayar da mutunci da makomarsu. Ana ba su kuɗi kaɗan da abinci ɗan na lokaci. Taliya ta zo, amma ta ƙare bayan 'yan kwanaki, yayin da wahala ke ci gaba da cinye rayuwarsu. Yanzu dai lokaci ya yi da za a saurari muryoyin da aka daɗe ana amfani da su, amma ba a taɓa kulawa da su ba. Shin za su ci gaba da wannan tafarki na halaka, ko kuwa sun fara ganin hasken canji? Domin a yau idanu sun buɗe, wahala ta tsananta, talauci ya yi katutu, kuma ƙarya ba ta ƙara ɓoye gaskiya. Sunana Badiya Abu Gidaɗo, wannan shine shirin PAP Hausa.
Mu wannan yaƙi muna yin shi ne kan ɗan abin da suke bamu wanda bai taka kara karya ba, shi ne ake ta wannan zidda jinin. Kuma in sun ci suna mantawa da mu. Kai da ka je kai wannan wahala, ka higi akwati, kai wahala, aka saru wancan, aka jehe wancan, kai ba za ka ci wani roman demokuraɗiyya ba. Kuma kai ko ka yi wannan, za a ɗan baka abin da bai taka kara karya ba. Su dai suke cin gajiyar abin.
Kana ganin tashin hankali a yau zai kawo zaman lafiya da ci gaba gobe?
A'a, tashin hankali ba zai taɓa kawo zaman lafiya ba da ci gaba na gobe. Tashin hankali gurɓacewa al'umma kawai ke ƙarawa, ba komai ba gaskiya.
To me ke faruwa da ku bayan zaɓe lokacin da kuɗi ya ƙare, alƙawurra kuma suka zama labari?
Gaskiya ne, muna zama abin tausayi, kuma mu ba mu cin roman komi, su dai 'yan siyasa suke ƙaruwa da abin.
Shin ɗan kuɗin da ake baku ya isa a sadaukar da rayuwarku, lafiyarku ko 'yancinku?
Gaskiya bai isa ba, tunda abin da ake badawa bai taka kara karya ba, bai ma yi maka bai kashe maka ƙwarnahin ranar da kowace shekara ranar, shikenan abin ya ƙare.
Kun taɓa tunanin cewa me yasa su ba su taɓa jawo 'ya'yansu suka sa su wannan abin ba?
Gaskiya ne, muna yin wannan tunanin sosai. Ya aka su ba su jawo 'ya'yansu, mu suke jawo mu? To amma mu har yanzu kaman ƙwaƙwalwar mu ta ƙi gane yanayin yadda lamarin yake na ƙin jawo 'ya'yansu, mu kuma suna jan mu suna sa mu cikin wannan lamarin, kuma mu ba mu iya, mun kasa cewa komi dangane da wannan lamarin.
Za ka yi zaɓe?
In Allah ya yarda.
Cancanta za ka bi da gaskiya ko kuɗi da taliya?
A'a, cancanta zan yi da gaskiya in Allah ya yarda da shi, da ni da magoya bayana.
Idan zaɓe ya zo, za ka yarda a yi amfani da kai wajen tarwatsa wurin zaɓe ko kuma a lalata tsarin dimokuraɗiyya?
In Allah ya yarda ba zan yarda da haka ba.
Za ka yarda wasu su yi?
Ba zan yarda ba, na da ni da na tare da ni da duk wanda zan gaya ma ba za mu yi ba in Allah ya yarda.
Bayan an kammala zaɓen 2023, shin ka ga sauyin kulawa daga 'yan takara ko gwamnati a gare ku? Ko dai an manta da ku kamar yadda aka saba?
Gaskiya an manta da mu kamar yadda aka saba.
Kana da niyyar yin zaɓe a gaba ko ka daina yarda da tsarin gaba ɗaya?
Gaskiya na daina yarda da tsarin gaba ɗaya.
A yanzu dai haka ina da shekara 25 haka. Kuma a tarihin rayuwa ta rashin bege na taso ina karatuna da ya ɗan datse, aka ɗan samu mistake ya datse, kawai na watsar da shi sabida ban da halin da zan ci gaba da yin karatu.
To me ya ja hankalinka ka shiga wannan rayuwa? Talauci ne, abokai ko rashin jagoranci?
Talauci ne.
A zuciyarka kana da burin bari?
Ina da burin in bari.
To a ƙarshe wane fata kake wa Najeriya kuma wane saƙo za ka isar ga 'yan siyasa?
To saƙon da zan isar da 'yan siyasa, don Allah don Annabi su dubi mutane da idon rahama, a duba wa mutanen Najeriya. Don mu yanzu an maida mu Bambanci da mu da 'yan Nijar, ba mu da wani bambanci gaskiya mu yanzu. Mu da 'yan Nijar mu ba mu da wani bambanci, bambancin makalilan ne da mu da 'yan Nijar gaskiya.
Kamar yadda kuka ji daga waɗanda muka tattauna da su, sun daɗe an wahala ciki kuma an yi amfani da su matuƙa. Sun tuba kuma sun ɗauki alkawari ba za a ƙara amfani da su ba. Zaɓe bai kamata ya zama lokacin sayan lamiri ko kasuwar sayar da makomar matasa ba. Idan har ana so a gina ƙasa mai ɗorewa, dole a daina amfani da talauci a matsayin makami, a kuma fara zuba jari a kan mutane, musamman matasa, domin ƙasar da ta gaza ceton matasanta ta riga ta yi wa gobe ƙunci. Ni ce Badiya Abu Giɗaɗo. Mun gode.